Gida saboda mu ɗan takaita, ku ci gaba da wa wannan ƙasa addu'a. Kuna ganin abubuwan da suke ƙara bayyana. Addu'ar talakawa ta taka aiki. Turzan Birni, Allah yana ƙara tona musu asiri. Allah yana ƙara tona musu asiri. Sujudan nan da bayan Allah kai, shi yasa abubuwa suke ta bayyana. Shi yasa ku bincika ku jiya, wai missa hankalin Turzan Birni ya tashi arewacin Najeriya. Duk wani makiri makidadde da ya kulla makirci don shi wasu Bello Turji mahita, yanzu Allah ya tona asiri ne ko bai tura ba? Ina yi muku rantsuwa da sarkin da ya tsaye da sama babu gimshiƙe, waɗannan yara 'yan ta'adda ba su gagari gwamnatin Najeriya ba. Amma me faru? Wasu Allah ya jarabi shugaban ƙasa da su lalatattu waɗanda ba su da amfani, inda duk sun ka zauna da shi sai su ce an samu tsaro lahiya lau. Maganganunsu sun tona musu asiri ko ba su tona maka su asiri ba? Yanzu tsakaninku da Allah, wanda ya kalli 'yan jarida, ya kalli mutanen arewa, bai ji kunyar Allah ba, bai ji kunyar manzon Allah ba, bai ji kunyar talakawan da ake kashewa ba, ya ce wai duk abubuwan da aka yaɗawa wai 'yan adawa na ka yaɗa tsahin bidiyoyi. Tsakaninku da Allah, wannan ko imani shi na da? Ko imani shi na da? Yanzu mutumin da an ka ɗau uwa te an kai raping ɗinta, an ka ɗau uba ne an ka bashi kashi, sun ka biya kuɗin wasa an ka kashe shi, yadda shugaban da ya kamata ya waɓasa wurin ƙwato shi ya ce duk ƙarya ta aka yi, an samu tsaro, ayo 'yan adawa na. Tsakaninku da Allah, yana da hawan jini, hawan jini ne bai tashi? To na sha faɗa muku, wasu a cikin gwamnatin Bola Tinubu sun yi tsaye su Bello Turji 'yan uwansu na ba su yadda a yaƙe su ba. To ku faɗa musu su bar kashin mu. Shi yasa nika faɗa muku, wallahi kowa ya sai da rabin gida ne ya sai bindiga. Ana sallama ma wallahi ɗaya ka buɗa mai wuta. Wallahi ka yi hito na hito da ɗan ta'adda, a yi mubaraza, ya hi kaskancin da suka yi mana. Saboda haka Allah yana ƙara tona musu asiri, kuma suna nan sun hito da makida, suna nan suna yaɗawa cewa abin yaɗa bidiyon 'yan ta'adda saboda taimaka ma 'yan ta'adda na. Kun san dalili? To sun ce ma shugaban ƙasa an samu zaman lahiya, sun taho sun samu lalataccen 'yan arewa, sun ɗauke su sun kai su Abuja, sun nuna sun yi mubayi'a ga gwamnatin Bola Tinubu, don haka lahiya lau ake. To asirin su bai tonuwa sai ta hanyar yaɗa bidiyon 'yan ta'adda. In ana ganin bidiyon 'yan ta'adda, hankalin shugaban ƙasa na tashi ko bai tashi? Tsakaninku da Allah, in kana da ciwo baka wa likita magana ba, ya san kana da ciwo. To munafukan Allah abin da suka nufi, kakku yaɗa bidiyon 'yan ta'adda sai su ce ƙarya ta aka yi, matsalar tsaro lahiya lau ake. Missa kiristoci sun ka zo sun kai muna ƙarya, sun ka ce kiristoci ake kashewa ba musulmi ba? Missa? Saboda ana ɓoyewa, babu wani babba da zaka shiga shahi ne kaga yayi posting ɗin wani abu da an kai arewacin Najeriya, an kai hari ko wani abu. Akwai wani babba cikin harkar tsaro radda yake zaune yana magana da 'yan jarida, yana cewa ai 'yan adawa na wasu bidiyo dammali local government ɗin an ka shiga an kawo mutane kashin kaskanci. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? To tun da kun ce 'yan uwanku na ku yadda a yaƙe su ba, waɗa musu su bar kashe mu. Ko muna roƙon Allah, duk wanda ya ƙarfe musu gindi, Allah ya tona mai asiri. Muna roƙon Allah, duk wanda adda wata dama da yake iya amfani da ita, ko jami'in tsaro na, ko mukami aggare na siyasa ko na gargajiya, yake amfani da ita don biyan wata buƙata, Allah ka biya bukatan nan. Ya Allah, gwamnatin Bola Tinubu, Allah ka yi wa'azi da ita. Ya Allah, wanda sun ka ƙyale mu, Allah ka ƙyale su. Na faɗa muku cewa ba a saba ma Allah ba, saba manzo Allah ba, ana wa shugaba mugunyar addu'a in ya zalunce ku. Wanda ya ce ba a wa shugaba mugunyar addu'a, sai a ce in ka aiho kawo hadisi. Allah maɗaukaki ya ce la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah bai sun bayyana mummunar magana sai ga wanda an ka zalunta. Ku samu duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasa Hausa, ku fara da tafsirul Qur'an al-Azim na Abul Fida Isma'il ibn Kasir, haka al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, dukkanin su sun ka fasar Abdullahi dan Abbas, ya ce mubahul liman zulima an yada uwa ala man zalamahu. Ya halatta ga duk wanda an ka zalunta shi mugunyar addu'a ga wanda ya zalunce shi, wa in sabara fa huwa khairul la. An zalunce mu kuma a zalunce mu ba? To ku daga hannu mu wa miya mugunyar addu'a. Ya Allah, kai kai dai ka iya ɗaukar fansa. Ya Allah, ka ɗauki fansa ga waɗannan azzalumai. Ya Allah, waɗannan azzalumai sun zalunce mu, Allah kana da wanda haka da su, Allah ka yi musu damƙa guda. Ya Allah, ka game su wuri guda, ka yi musu hukunci guda. Ya Allah, duk wanda ya ba 'yan ta'adda mafaka, Allah ka san shi, Allah ka karya shi. Ya Allah, in mulki gare ka, kwacin mulkin. Ya Allah, in mulki yaka nema, ka hana mai mulkin. Ya Allah, wannan gwamnati wadda ta ƙyale mu, Allah ka ƙyale ta haka nan. Ya Allah, wadda sun ka ƙyale mu, Allah ka ƙyale su haka nan. Ya Allah, duk wani mai mukami ko ina yake, Allah yana da dama na shi wani abu ya ƙi. Ya Allah, muna roƙonka, wanda yayi ma 'yan arewa, Allah ka yi mai haka nan. Ya Allah, ka zama mutanen Sokoto gata. Ya Allah, ka yi wa mutanen Zamfara gata. Ya Allah, ka yi wa mutanen Katsina gata. Ya Allah, ka wa mutanen Kaduna gata. Ya Allah, ka wa mutanen Neja gata. Allah, ka isan mu daga Turzan Birni. Allah, ka isan mu daga Turzan Daji. Ya Allah, dan izzaka, dan mulkin ka, Allah ka yi wa'azi da su. Allah ka yi wa'azi da su. Akwai shubha da aka kawo, ana cewa to ai duk azzalumai na, ai duk wanda ka gani zai taho. To yanzu mu sun muka yi a jaye wani azzalumi, ko da wani zai taho shi zama wa'azi gare ku. Yi wa'azi da Bola Tinubu ku kasai.
Don wanda zai tahowa baya nan ya zama izina gare shi ma, in yayi wa da yayi shi ma a kasai a yi ta yi haka har Allah shi kawo mana wanda zai damantawa. Na faɗa muku, 'yan siyasa iccin kabari na. Akwai nagari ga iccin kabari? Babu nagari ga iccin kabari. Ina yi muku rantsuwa da Allah, mutanen da an ka ɗauka Oyo, duk ƙasa ta rikice, in arewacin Najeriya na baka ma sanin an yi wani abu. Saboda ni? Saboda an ɗauke mu kamar dabbobi. Yanzu ha mutum 40 da wani abu na an ka ɗauka, ku diba yadda sun ka haɗa kansu, dukkaninsu sun ka sama shugaban ƙasa hankali. Amma ina sarakunanmu na arewa? Ina gwamnoninmu? Ina sanatocinmu? Ina 'yan majalisar tarayyarmu? Sun saba, tunda sun san da an taho an ka baku 50,000 50,000 ko an ka baku 'yan 20,000 20,000, kawai za ku yi ta kuwa ku ɗora faɗin sewa ne. Wallahi talakan arewa, Allah na kawo ma gyara, amma sai ka gyara. Duk ɗan siyasar da ya ƙiwon wani abu ga harkar tsaro, ko kai shi sararin samaniya ku kasai. Duk maganganun da muka faɗi ba su da amfani in ba ku yi rijista ba. Magana a ce ma wai rijista ka ba ta da amfani, ƙarya na. Ta ka yi rijista, ka san cewa wane bai taimake ku akan harkar tsaro ba, in ya hikarin kumallo girma ku kasai. Na faɗa muku, ɗan siyasa bai jin kowace aya ko hadisi, ya hijin yaren faɗuwa zaɓe. Ka yi ido da ido da shi, ka ce ranka daɗe, ranar da ta faɗi ɗazu da ta riga ka faɗuwa, ba abin da zai hana ka faɗi, sai ya ji an tate ta kaɗa. Ma ranka ya daɗe, ka ji tsoron Allah. Allah ya sani. Mutumin da ka zuwa a yi tsahi don ya ci zaɓe, haka ce bai ji tsoron Allah, ya ma san wanda aka ce ma Allah. Yau yawan su duk ba matsafa ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadisi sahihi ya faɗi, shugabanni in sun yi adalci, Allah zai sa albarka cikin mulkin su, kuma ranar alkiyama za a tayar da su cikin mimbari na haske. Manzo Allah ce innal muqsitina inda Allah ala manabiran min nurin. Shugabanni masu adalci a wurin Allah suna bisa ga mimbarori na haske. Su wane ne shugabanni masu adalci? Sai manzo Allah ce allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu, waɗanda suke adalci game da hukuncin su da iyalinsu da abin da sun ka jibinta. Tsakaninku da Allah akwai adalci haka? Yanzu tsakaninku da Allah, ku kalli abin da gwamnonin arewa kai. Mutane suna cikin bala'i, yanzu wasu na can hannun su Bello Turji. Ko wani gwamna ya tashi sai kaga ɗai yayi titi, yayi makaranta. Ku ɗauki misali da Sakkwato. Mutane na cikin bala'i, an zo wai ana wa rawon rijiya, wai ana sa musu hitillu. Tsakaninku da Allah akwai hankali? Shi yasa ni ce wallahi ya kamata a cikin sikirinin na 'yan takara a zanka tantance hankalin mutum, don ba wani mai hankali wallahi daga ganin bala'in da a Isa da Sabon Birni da Raba ya dawo na yana wa titi henti, yana sa waya, wai yana haɗin cewa yayi abin da ya kamata. Ku kalli duk mahiyawa, kuma ba shi ɗaya ba, haka mahi yawan gwamnoninmu na arewa suke. Na ba ku misali na da nan jihar Sokoto inda kaka gani, amma ka kalla ka ga duk haka suke. Tsakaninku da Allah sun damu da matsalar tsaro? To akwai abin da za wa mutanen arewa kamar tsaro? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a yayi, ya ce man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina fa hatajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim, ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Manzon Allah ya ce man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina, duk wanda Allah ya jibinta ga wani abu na al'amarin musulmi, ya zama gwamna ko shugaban kasa ko sanata ko rep ko wani mukami wanda ya jibinci al'amarin musulmi, fa hata jaba duna hajatihim, yasa shamaki tsakanin buƙatar su. Muna da wata buƙata wadda ta yi harkar tsaro? Shi yasa na ce muku duk waɗanda an ka tadda garin su su yi gwamnan house. In Sakkwato kake, ana tadda ƙauyen ku, wallahi ku yi gwamnan house, ku isko Amadu ku ce na a gidanku. In Zamfara kake, wallahi ana tadda garin ku, ku yi gwamnan house, ku isko Dauda ku ce na a gidanku. In Katsina kuke, wallahi ana tadda garin ku, ku isko duk ku ku ce na a gidanku. In Kebbi kake, wallahi ana tadda garin ku, ku ku isko gwamna, ku zo nan gwamnan house ku zaɓe kayan ku. In yadda halin da kuke, a to yanzu ya ma za a yi su san halin da muke ciki? Duk wanda ya hito cikin su tare da mota da sojoji ana jiniya, ya san halin da ake ciki. Mu ko ana nan ana cinikin mu miliyan 10, miliyan 20, babu wurin da talaka zai noma. Talaka babu abin da ya kaso in ba ni ba, in ba a bashi harkar tsaro ya tafiya noma ya ciyar da kai ne ba. Gwamnati ba ta iya ci da kowa, amma tsakani da Allah bambaɗawa ba su bari. Akwai yan naira ta hi Allah. Ko ana sukan mai gida, ai mai gida ya hi ƙarfi a so kai, sai mu ce Allah muna daddage ma idanu. Manzo Allah ya faɗi abin da in mai gidanka naka faɗa mai abin da manzo Allah ya ce. Ni manzo Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce khiyaru a'immatukum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, zababbi a cikin shugabanninku waɗanda kuna son abin ku suna son ku. Tsakaninku da Allah muna son waɗanga? Ran kai daɗe, in wani ya ce ma ana son ka, don Allah jaye jiniyan nan, zo Sabon Birni, zo Isa, zo Raɓa, wallahi suna nema mata shi. Wani ya ce gwamna bai buguwa, ni ce yan akwai jami'an tsaro ba. Duk wani gwamna da aka ce ma ana so ne ya jaye jami'an tsaro, ya tabbatar da mutane ba su tare da shi. Wallahi mutane bala'in da suke ciki, abokin mutuwa ɗaya suka biɗa. Abinda za ku yi, ku sassafta ma al'umma, shi ko Allah ya sassafta muku. Don haka khiyaru a'immatukum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Manzo Allah ya ce kuna addu'a gare su, suna addu'a gare ku. In an ambaci gwamna, talakawa su yi ta faɗa Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya yi mai wanda ya yi muna.
In an ambaci talakawa wurin gwamna, shi ma ya ce Allah ya saka musu da alkhairi. Tsakaninku da Allah, yanzu akwai inda za ka ambata Bola Tinubu a ce Allah ya saka mai da alkhairi? Sai wurin mabarata. Mu wallahi kai ka sani, na faɗa muku, duk wanda zai tawa tallar Bola Tinubu ya taho da hullunan kwano. Dan dai mutumin arewa ɗa dai ba shege ba, yanzu ya ɗauki ƙuri'a ta yi. Yanzu halin da an yanzu ba sai an faɗa mana.